Bari mu Amaechi da ya ce Tinubu ba zai ba mu mulki ba. Ya ce Tinubu yana so ya tsaida demokradiyya a Najeriya, ya gargaɗi members na jam'iyyar ADC. Bari mu tattauna da Allah, muna son kowa ya sa baki mu tattauna. Allah ya ba kowa hikima, ina so kowa ya tattauna kuma mu yi magana na ilimi mai wanda kowa zai fahimta, please. Wato abinda Amaechi ya faɗi, ya ce, "How can somebody who claim to be Democrat but is stopping democracy in Nigeria?" Ya ce ya mutum ya ce shi Democrat ne, shi Democrat ne wanda yake ba wa kowa 'yanci, amma kuma yana stopping 'yancin mutane a Nigeria, ya hana duk wani taron siyasa, ya hana ma convention da za a yi a Eagle Square, ya hana, kuma ya ce shi ɗan demokradiyya ne. Ya ce wannan kaga maganar da yake faɗi daban, kuma abin da yake gaya mutane daban, kuma abin da ke zuciyar shi daban. Ya ce maganar gaskiya shine mu jam'iyyar ADC ya kamata mu haɗin kai, mu haɗa kai, mu fit da viable candidate, consensus candidate wanda zai kai mu ga winning zaɓe a 2027. Wannan maganar gaskiya ne. So da dama za ka ga mutane saboda son zuciyarsu suna gani kamar cewa wannan namu ne, ya kamata ya takara. Shin naka ne? Eh, yana ya kamata ya takara. Shin naka zai iya deliver, zai iya kai mu ga nasara? Da Allah kowa mu yi maganan gaskiya. Za mu fara daga Obi versus Atiku, ah sorry, Obi versus Kwankwaso. Obi da Kwankwaso, magana gaskiya, Kwankwaso ɗan siyasa ne kuma yana da jama'a sosai, kuma ƙwararren ɗan siyasa ne. Haka ma Obi ana son shi a South East, ana son shi a South South, of course ana son shi, kowa ya sani. Amma tambayar da za mu yi shine, in an haɗa Kwankwaso da in an haɗa Obi ɗan takara, aka haɗa Kwankwaso, don Allah ina tambayan ku, majority of the northern vote, idan na ce northerners, yankin Northwest da na yankin North East, shin za su zaɓi wannan candidacy na Obi versus Kwankwaso? Maganan gaskiya, wannan ticket ɗin bige ne, ko ƙarfe 12 ba zai wuce ba. Mutane majority na arewacin Najeriya, bari in gaya muku, ko ka ko ka so, addini yana playing vital role da kuma ɓangaranci yana playing vital role a siyasar Najeriya. Idan ka ɗauki Obi ka mai da shi ɗan takara, the stigma mutane da suke kallon Igbo zai wahala su zaɓi wannan jam'iyya, ko ba gaskiya ba? Amma idan an zo misali, sai mu zo mu ɗauki Atiku Abubakar versus Obi. Ok, kafin mu ɗauki Atiku Abubakar versus Obi, let's reminisce back, mu tuna abin da ya faru a 2019. 2019, kowa ya tuna zaɓen Buhari da Osinbajo da kuma Atiku Obi. Nawa ne Buhari ya samu? Buhari ya samu miliyan 15 da kusan 600,000 ko 700,000 ne ko 400,000 ne, something like that. Miliyan 15 ya samu. A bari a miliyan 15. Sai mu zo batun Atiku. Atiku ya samu miliyan 14 da dubu ɗari bakwai. Tsakanin su bai wuce kusan 600,000 ba ne zuwa 700 tsakani. In fact, wayansu masana ma suka ce in ba an yi arigizon zaɓe ba, da Atiku Abubakar ya ci zaɓe a 2027. An yi arigizo a Maiduguri da sauran state, an yi arigizo. Ana tunanin cewa Atiku Abubakar ne ya ci zaɓen 2019. Ok, an gwada an gani wannan ticket ɗin ya samu miliyan 14 da wani abu. To me zai hana, based on wani record, very good record da Atiku Obi suka ba da a 2019, me zai hana a ƙara trying ɗin shi a 2027? Kuna ganin cewa Atiku is a nationalist, is a pan Nigeria, ko ina ana son shi, bai da wani yankin da ba a son shi. Kowane yanki, South East, South South, South West, West. In fact, yankin da yake da rauni shine zan ce maka South West. Ko raunin shi ma a 2027 ya ci Osun State, a 2023 ya ci Osun State, kuma ya ci Osun State, ya samu Osun State, ya ci Osun State, state ɗaya ya ci shi a yankin Yarbawa. So Atiku is a very good candidate, is a nationalist wanda yake da wanda yake zai iya baza capacity din shi a kowane yanki. So based on that reason, a matsayin mu na members na jam'iyyar ADC kuma masoyin ADC, mu a tunanina, ni a tunanina, kowa ya faɗi ra'ayin shi. Ni a tunanina ina ga an tsaye da Atiku versus Obi, ina tunanin Bola Tinubu, idan kuka lura, ku lura da 'yan jam'iyyar APC, daga yau na baku, duk wani ɗan jam'iyyar APC zaka ji ya ce, kai, in dai ana so a ci zaɓe ne, me zai hana a tsaye da Obi da Kwankwaso, ko kuma a tsaida Amaechi da Kwankwaso. Kun san me yasa suke faɗin haka? Saboda maganan gaskiya suna son Bola Tinubu ya ci zaɓe ne. Ba sa so su kira sunan Atiku saboda Atiku zai iya kada su a zaɓe. Wallahi sun san one in one Atiku zai kada Bola Ahmed Tinubu a zaɓe, one in one da Obi. So the best viable candidate, consensus candidate wanda zai kai mu ga nasara a 2027 shine Atiku Abubakar versus Peter Obi. Shine za su iya defeating din Bola Ahmed Tinubu, Kashim Shettima. Ina gaya muku, shine the best collabo da za su iya. Any other ticket bige ne kawai. Allah samu dace.